Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mun tsaya inda muka faɗi cewa daga cikin sirar Imam Ali fifita, rashin fifita wani akan wani ya kawar da fifiko tsakanin al'umma, wanda ya sa ƙasashen da suke wanda suke ba Larabawa ba suka ji daɗin daularsa, suka karɓe shi hannu biyu, suka taimaka masa. Ba na mancewa a lokacin a Yaman, Husawa, saboda su jikokin Imam Hassan ne, sharifai ne, suka samu bala'i mai tsanani daga Larabawan Saudiya da ƙungiyar Larabawa da sarakunan Saudiya. Shekara 15 ta wuce, ba na mance, ana zuwa shekara 10 ta wuce, afwan, shekara 10 ta wuce, kusan shekara 10 kenan, bai kai 15 ba, zuwa 15 baya duk an yaƙe su shi ma, don an yaƙe su uku ne. Akwai wani shugaban ƙasashen Larabawa da ya musu izgili, ya ce wal iyazu billah, yake cewa sun koyi a me yake cewa, sun koyi girman kan Ali, sun gaji girman kan Ali da taurin kan Hussein, wal iyazu billah. Da wannan ya zage Husawa. Kuma yanzu za mu ga ƙasashen Middle East, musamman ƙasar Hijaz, ƙasar Saudiya ta samu taimakon Isra'il da Amurka da sauran ƙasashen Larabawa wajen ganin an kashe su gaba ɗaya, an kawar da su. Babban laifinsu shine mai jikokin manzon Allah ne. Wannan shine babban laifinsu. Mutane da yawa ba san laifin Husa ba da yasa ake kashe su suka yi bakin jini. Babban laifinsu shine jikokin Annabi. An fake da cewa Shi'a ne Zaidiya. In Shi'a ne Zaidiya, me laifin Shi'a Zaidiya? Shi'a Zaidiya fikihunsa fikihu ne na sunna. Wasu su Shafi'awa ne, yawancin su wasu Hanifawa. Me laifin Shi'a Zaidiya a wajenka? Sannan kuma in Shi'a ne shikenan sai ya kashe shi saboda kawai ya zamanto Shi'a ne mabiyin Ahlul Bait, shikenan. Wanda wannan ya tona asiri sosai, kuma ba a gushe ba har yanzu ana kashe su a yau ɗin nan, a wannan lokaci da muke wannan magana, watanni ana zuba musu wuta, ana kashe su bayan Allah. Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara. In Allah ya yarda wannan jini da suke ɗauke da shi wanda ake ki jinin manzon Allah sai ya yi nasara akan jini, akan takobi da bama-bamai da jiragen yaƙin Ali Bani Umayya, 'ya'yan Bani Umayya, Ali Yazid, masu kin Bani Hashim da jinin Bani Hashim. So da yawa wani rikici yana da ɓangaren jini. Har yanzu mutane ba sa ganin abin da kusa, ba sa ganewa daga nesa, ba sa ganewa. Wani abin har yanzu yana tasiri na jini. Kin nan da Bani Umayya suke Bani Hashim har yanzu yana nan, suna kashe jikokin manzon Allah sallallahu alaihi, amma sai dai a fake da wani abu. Ba za a fito a ce saboda suna jinin manzon Allah ke, sai da ce saboda me? Saboda sun ki yadda shugaban kasa ya koma. Shikenan, wanda ya ki yadda shugaban kasa ya koma, su ne majority a kasa, sun ce ba sa son, shikenan sai a kashe su. Ina demokuraɗiyya a duniya? Sannan kuma shi ne ya fita, ba korarsa suka yi ba, tattauna suke ta siyasa. Ya tashi ya fita ya je Saudiya ya zauna, shikenan sai ga hari ya zo daga baya, sai ga kisa har yau. Saboda haka wannan zalunci Allah ne kaɗai san sa kai yadda zai yi irin wannan zuni da ake zubarwa. Imam Ali, amincin Allah tabbata gare shi, ya sanya himma matuƙa wurin yaƙar fatara da talauci daga cikin al'umma. Ya zo cewa ya aika da wani gwamna Afirka. Bayan lokaci ya sai aiko masa da wasiƙa na cewa dukiya ta yi wa gunmu, me za mu da ita? Me za a yi 'yan Afirka da ita? Imam Ali ya kasance mai tsananin tausayin 'yan Afirka. Sai yake cewa ya sake aiko, sai ya ce masa, ba ka da talakawa ne? Ka ba wa talakawa ita domin su wadata. Aka ba talakawa, kowa ya wadata. Sai sake aiko masa da wasiƙa cewa har yanzu dukiya fa ta wadatu, talakawa ma sun wadatu, me za a yi da dukiya? Imam Ali aiko masa da cewa ka aurar da gwagwaransu da wannan dukiya, yi mai musu hidima daidaita, kashe musu yin wasu ka kashe ta. To ka duba duk wanda ba shi da aure isa aure kuma yana son aure, ka mishi aure da ita. Sai ya aurar da gwagwaransu, sannan ya aiko da ragowar dukiya zuwa ga Imam Ali. Wannan shine sirar Imam Ali akan dukiya. In an same ta, ma'abota wannan yanki su ne za su fi kowa amfana daga wannan dukiya, musamman ma mutanen Afirka. Dukkan wannan yana iya sanya dukkan ɗan Afirka mai 'yancin yin tunani da zarar ya tsinkaye mazhabar Albaiti, Ya san abin da ya yi cikinsa, sai muga ya karɓi mazhabin Ahlul Bait, ya yi riko da shi ba tare da wani kokonto ba, domin yana ganin arzutar duniya da lahira a cikinsa fiye da yake gani a wani mazhab. Ba abin da ya fi manzon Allah da alayensa Ahlul Bait, abincin Allah ya tabbata gare su. Don haka ne ma za mu ga irin yadda wannan ganimomi a wannan lokuta jama'a mai yawa, miliyoyi a ƙasashen Afirka suke rungumar mazhabin Ahlul Bait da ake kira shi'anci, domin sun san shi ne ƙofar birnin ilimi. Rashin saninsa ne tun farko ya zama ba su rungume su ba. Mutanen Afirka sun kasance matsanin soyayya ga jikokin Annabi, zuriyarsa da ake ci Ahlul Bait a luga, wanda suke gadansa na jini. So da haka sharifai suna da matsayi mai girma, mazhabin kakanninsu yana da matsayi mai girma. Bai kamata ba ga sharifi ga mazhabin kakansa ya bar shi ya koma wani mazhabi. Ya kamata ya alfahari da gida, kai alfahari da kai jikan Sayyida Zahra ne, kai alfahari da kai jikan Ali ne. Duk wanda ya alfahari da kakanni ya rushe, sai wanda ya alfahari da kakanni irin Ahlul Bait, su kaɗai ne suka cancanci alfahari. Mutum ya alfahari shi jikan Annabi ne, ya alfahari shi dan Sayyida Zahra ne, ya alfahari shi jikan Ali ne, jikan Hassan da Hussein, jikan Imam al-Baqir da Sadiq, jikan Imam al-Askari. Wannan shine mahallin alfahari. Na'am, yana da kyau in kai alfahari sannan kuma aga kai aiki irin nasu, ba kai alfahari da su ba ka ki gidan. Abin takaici, mun sha ganin mutum sunan shi an kira shi sharu, yana kin mazhabin gidansu, wal iyazu billah, kai tiyar da tabewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi rahama ne a shari'a da dukkan ma'anar rahama mai faɗi a fagen siyasa da tattalin arziki da zaman tare da tsaron al'umma da yalwata al'umma da rayuwar auratayya da haƙƙoƙin yara da haƙƙoƙin mata da haƙƙoƙin rauna na mutane da hukunce-hukuncen ibadoji da ma'amaloli da kawar da talauci da kawar fatara a cikin al'umma da ilmantar da al'umma da sauransu. Suna da yawa, in muka tsaya za a faɗe su. Kuma Imam Ali ya misalta wannan a cikin hukumarsa. Imam Ali yana daga cikin farlar da Allah ya masa shine me shi yake riƙe da tutar ham ta manzon Allah duniya da lahira. Shine wanda yake ba da umarni a ba mutum certificate na shiga aljanna da izinin manzon Allah a wannan rana. Shine yake riƙe da tutar hamd ta manzon Allah. Shine wanda yake kula da alkausar manzon Allah. Duk ruwaye sun zo da wannan. Shine wanda zai baka sahifa. Akwai ruwa da ma zo cewa sunna da shi a duk sarauta wannan cewa sahifatu kulli mu'minin hubba Ali. Certificate din shiga aljanna kowane mumini shine ya san Ali, saboda ba mai kinsa sai munafiki, ba mai son sa sai mumini. Idan aka kana son sa mumini, shikenan sai a baka certificate din shiga aljanna. Sai an baka takarda zaka shiga aljanna, da kaje zaka nuna matsan aljanna zaka wuce. To a cikin wasiƙa abin da ake rubuta shine Habib Ali, wato hubba Ali, akwai son Ali tare da shi, shikenan. Wannan shine ake wa hisabi ga wannan al'umma bayan sallah da sauransu, an gama mata hisabi. Ƙarshe shine hubba Ali, in an ga akwai shi shikenan ya wuce. A gani shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi ya bar wannan bawa nasa, ɗa nasa Imam Ali, ya zamanto wato makwafi a cikin al'umma wanda zai misalta saƙonsa bayan bayanan. Shi yasa za mu ga ruwaye da yawa sun zo kan irin wannan matsaloli. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ni na fi cancantar kowane mumini fiye da kansa, kuma Ali shi ne fi cancanta da shi muminin bayana. Sai aka ce da Imam Sadiq me yake nufi? Sai ce faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya bar bashi, ɗaya daga cikin ma'anonin take nan, wanda ya bar bashi ko kaya suna kaina, wanda ya bar dukiya ta magadansa ce. Imam Ali ya misalta wannan abu a cikin hukumar manzon Allah sallallahu alaihi ya zamanto wanda ya bar bashi ko wasu kaya da ake kansa sai biya, amma wanda ya bar dukiya ta magadansa ce. Akwai har waye da yawa kan wannan matsala da yawa. Kuma Imam al-Baqir, Imam Sadi yana cewa babu wani dalili da ya sanya mafi yawan Yahuda suka musulunta sai jin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Imam Ali baya yadda cikin halayensa, baya yadda wani mutum ya mutu bisa hadari na wani abu bai biya diya ba. A cikin hukumarsa gaba ɗaya ba a taɓa samun wani mutum ya mutu a tsinci gawa wani mutum a tabbata ba haka nan ya mutu ba, kashe shi aka yi a daji, Wani abu ya firgita shi ya mutu, sai ya biya diya. Bari mu ga misalin wannan. Wata rana yana tafi, Imam Ali yana tafi a lungunan Kufa, sai ya ga wani mutum yana roƙon mutane. Ko da ke wannan misali ne na, sorry, na so in kawo wancan misali, na kawo wannan kissa. Wannan kissa, ko kuma ce wannan ruwaya, tana magana ne kan wani mutum da yake tsoho ne, ba ma musulmi ba, wanda ya yi hidima ga mutane, amma mutane suka bar shi yana bara. Lokacin yana saurayi ya aiki a kasuwa sosai ga mutane a sto sto, amma bayan ya tsufa sai zamanto an bar shi yana bara, ba shi da abin da yake zai iya ciyar da kansa. Imam Ali yana tafiya wata rana a kasuwar Kufa, sai ya gan shi a cikin lungunan Kufa, sai ya gan shi yana bara. Sai ya mamaki sosai, sai ya juya da shi da waɗanda suke tare da shi yana tambaye, sai ce, "Menene haka?" Ba cayi waye wannan ba, cayi menene haka? A kula sosai da tambayar da Imam Ali yayi. Ma'ana me zan gani haka? Ma'ana bara ba a samu mai bara ba a cikin hukumar Imam Ali gaba ɗayan kaf. Mu duba mu ga dolarsa ta haɗa tun daga Yaman har Syria har saman Iraki, tun daga bodar Hindu har iyakar Hindiya har zuwa ƙarshen Morocco. Girman wannan daula tasa, amma masu ruwa suna cewa ba a samu a tarihi a lokacin mulkin Imam Ali ba an samu wani ya mutu da yunwa gaba ɗaya, ba taɓa samu ba. Shi sa ya ga wani yana bara, sai ce da shi, sai ce, "Me haka?" Sai suka ce, sai Imam Ali, sai wannan mutumin tsohon ya ce, "Ni tsoho ne kuma kirista, na tsufa, ba na yin aiki, kuma ba ni da wata dukiya da zan rayu da ita, sai na shiga bara." Sai Imam Ali ya fushe, ce yau mutanen da suke kasuwa faɗa, yau mutanen da suke lungunan faɗa, ya ce da su, "Kun sanya shi aiki yana saurayi, sai dai tsufa za ku bar shi?" Sai ya yi umarni a sanya wannan kirista wani abu na albashi daga baitul mal da zai riƙa rayuwa da shi. Wannan ita ce sirar Imam Ali ga wanda yake musulmi da wanda ba ma musulmi. Insha Allah zan dan takaita a nan, zan ci gaban anjima mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.